Baka ɗaya daga cikin irin mutanen da bacci zai ƙaurace wa idansu. Musamman ma a daidai wannan lokacin da ake ciki.
Ba bacci ba ne ƙaurace mu, ni na ƙaurace wa baccin. Saboda ina da wasu abubuwa da suke damuna akan abubuwan da na rasa a rayuwa. Kowa da irin tashi ƙaddarar, kowa kuma da yadda Allah ke jarabtarsa. Ni kuma tawa ƙaddarar haka ta zo.
Abba Mahmud, ka gode wa Allah. Ka fi mutane da yawa. Wasu ƙoƙari suke su iso inda kake, ba su samu ba. Allah ya azurta ka da abubuwan more rayuwa da yawa. Me ka nema ka rasa a wajen Ubangiji?
Sai abu ɗaya.
Shi ma abu ɗayan ka samu, sai dai ka ce kana buƙatar ƙari. Abba Mahmud, kada ka rufe idonka ka butulce wa Ubangiji. Ka gode masa da azurta ka da ya yi.
Zan tafi da shi.
A'a, Abba Mahmud, da Allah mu daina maganan nan. Mu yi maganan da hankali zai ɗauka. Haka kawai yaron shikenan sai ya tsallake makaranta ya ɗau ƙafa ya fika daga nan har wata uwa duniya China? A'a, dan Allah. Kawai kai ka yi tafiyanka ka je. Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Kuma kai ma fasaha ka ci. Amma in ba haka ba wallahi sai na ce ba za ka je ba. Yaushe yaushe ka dawo daga tafiya kuma kake maganan komawa gobe?
To shikenan, na ji. Na haƙura kafin ni ma a zo a ce an hana ni tafiyar.
Ya dai fi ka.
Bari in yi sallata.
Shikenan sai yaro kuma ya bar karatu ya kama hanya ya tafi China? A'a.
To, wai tafiyar har kwana nawa za ta ɗauka ne?
Eh to gaskiya ban san iya kwanakin da zan yi ba, amma in na tafi za mu yi magana da ke. Kin san yana aikin namu.
To shikenan, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare.
Amma wai yanzu ba za ki mara kiya ba irin zuwa wajen mota?
Kaina ne yake min ciwo.
To shikenan. Sai mun yi waya kenan.
To Allah ya kiyaye, a da lafiya.
To, ni zan zo in tafi. Abin da nake so yanzu da Allah ki kula da shi yadda ya kamata, kin ji ko? To laifi ne dan uba ya ce a kula da ɗansa?
Laifi ne mana Abba Mahmud. A ina ka taba jin inda aka ce uwa ta kula da ɗanta? Ni fa a tunanina ba wanda ya kai ni son Mahmud, kuma ba za a samu wanda ya kai ni ba har gobe.
To shikenan, ki yi haƙuri. Ku tashi mu je. Yawwa.
Yi hankali. Yawwa. Ka kula da kanka kaji? Me kake son kama a matsayin tsaraba?
Ba abin da nake buƙata sai kulawarka. Daga nan ba zan ƙara ganin ka ba sai bayan ka dawo.
Kar ka damu. Ki kula da shi kin ji?
Haba Alhaji, ni shikenan ban da aiki sai kula da shi. A ɗaki ka faɗa yanzu an fito ka sake faɗa kuma.
An kai kayan mota ko?
Eh, an saka komai, ba abin da aka bari a ƙasa.
Sai na dawo.
To, Allah ba da sa'a.
Amin. Amin.
Kawai a kula da kai sai ka ce wani jariri. Hankali. Mu zauna a nan. Kaɗan. Hankali. Ko yaushe sai ya ce a kula da kai. To a makaranta wa ke kula da kai? Eh? Salamu alaikum. Sister? Sorry da Allah gani nan zuwa yanzu zan fito. Wallahi wani aiki ne ɗan tsaida ni a gida. Ok, to ki ba su haƙuri ki ce yanzu nan ina hanya insha Allah. Insha Allah, na gode ko? Thank you.
Wai ke me yake damun ki ne? Tun da na zo gidan nan ina miki magana amma kin mun banza kamar ina yi da dutse.
Kai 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 Hasina, ki ce yau manyan baƙi ne a gidan namu.
Wallahi ko kin gani ce nan da kaina datto ashe baki fita ba.
Wallahi ban fita ba Hasina, na zama na ma makara. Yanzu nake dai azuman fita. Ah, sister.
Na'am.
Na ce da Allah Mahmud kin ga bai tashi ba har yanzu kuma na riga na zama late.
Eh.
Da Allah idan kin gama ya tashi daga bacci ki haɗa mishi abin da zai ci, kin ji?
To shikenan, ba komai, in Allah ya yarda. In ya tashi zan bashi.
Na gode. Me ke damun ki ne?
Wallahi kaina ne yake min ciwo haka.
Ayya. Sannu. Ki daure ki sha magani kin ji?
Insha Allah. Sai kin dawo.
Aha, sai na dawo. Hasina gaida gida. Yawwa, ba zan ma daɗe ba yau insha Allah da wuri zan dawo.
Ke me yake damun ki? Ki mun bayani in fahimta, gaba ɗaya kin canza kin tashi daga bishirar da na sani.
Ke ma kin sani na zo gidan nan ne da zumman in zama sarauniya. Amma gashi na bige da bauta. Ana zaton wuta a maƙera, sai gashi an same ta a masaƙa.
Ki yi min gwari-gwari yadda zan gane. Ban gane kin bige da bauta ba.
Na ɗauka kafin wani lokaci na cika gidan nan da yara. Amma gaba ɗaya komai ya sauya. Ƙawata, likita ya tabbatar min da cewar bana haihuwa. Kuma Alhaji ya riga ya san da haka. Kuma ke ma kin san bana son in rabu da shi. Ke kanki kin san irin baƙar wahalar da na sha kafin na samu miji. Kuma ni gashi kin san ba zan iya fita daga gidan nan ba. Babban abin da yake damuna a cikin gidan nan, irin bautar da nake wannan misakin yaron. Kuma gashi ba ni na haife shi ba. Dole a ƙarshe kin san zan zo gidan nan ne a banza kuma na koma a wofi.
Ai ban taɓa sanin ke ba gidajiya ba ce ba sai yau. Iliminki da wayewarki sun tashi a banza kenan. Akan wannan musakin yaron kike tada hankalinki har kike zubar da ƙwalla?
Mutum da rabin mutum ki tashi hankalinki a kansa.
To ya kike son in yi, Hasina?
Kawar da shi zaki a doron duniya kowa ma ya rasa. San Mahmud yana mutuwa, to dakta fa ba za ta zauna a gidan nan ba. Za ta tafi wani gidan ta yi aure domin ta daɗa haihuwa. Ke kuma kina tare da Alhaji. Kin ga duk zancen ɗaya ne. Ko da Alhaji ya mutu, to dukiya ta zama mallakinki tunda ba shi da wasu ƴan uwan a kusa. In ya nuna shi ma zai yi jinkiri, sai mu ƙara mishi gudu ya tafi.
Wannan haka yake. Yanzu kina ganin ƙawata, ta ina za mu soma?
Ki bar mun komai a hannuna. Ni zan shirya komai kuma ni zan ɗauki nauyin komai. Kuma ni zan baki umarni.
Gaskiya ne, na gode, na gode ƙawata. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai ƙawalliya. Amin.
Kai. Kin san har na ɗan ji sanyi-sanyi?
Sosai na san za ki ji.
Gaskiya zuwanki alheri ne.
To ka gaya min, yaya zan yi? Wannan hanyar ita kaɗai ce zan taimaki kaina da kaina, har ma da shi yaron.
Na fahimce ki, dakta. Ki kwantar da hankalinki. Dukkan wani support zan baki shi. Amma the only problem shine aikin zai ci kuɗi da yawa.
Baka da matsala, doctor. Ko nawa ne ake buƙata? Ka gaya mini, me ake buƙata yanzu?
Normally kin san aiki da za a fita ƙasar waje, at least ana buƙata kamar miliyan 2.5. Yes.
I know, doctor. Ko ma menene? Ka fara shirya duka abubuwan da ya kamata a yi. Ni yanzu zan je gida na dawo. Don't worry.
Aunty Laila, ya jikin Mahmud ɗin? Tun ɗazu nake ta kiran ki a waya ban same ki ba.
Ba sauƙi.
Mahmud? Thank you, God. Mahmud? Doctor, ya na ga hankalin shi ya tashi.
Ki kwantar da hankalinki, you'll be alright. All you need to do kawai prescription da aka baki na wannan wata 3 a bi shi yadda ya dace. In Allah yadda, the next 3 months you'll be alright.
Allah ya sa, bashi mu ƙarasa tukunna sai a cire maka. Allah ya sa, doctor. Mahmud, don't worry, eh? Ka kwantar da hankalinka kaji? Insha Allah muka je gida zan faɗa maka dukkan abin da ya faru kaji? Kar ka damu kaji ko? Doctor, sai ka sallame mu ko? Doctor, na gode, na gode sosai. Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Thank you.
Amin wa alaikum salam. Ah, san da zuwa.
Assalamu alaikum. Sista, barka da gida.
Lafiya?
Mahmud, mu shiga cikin ɗaki. Kaji?
Halo Hasina. Ashe dama yaudara ta kika yi? Kika sa na zuba wa yaron nan guba a abinci ya ci domin ya mutu. Gashi nan yanzu bai mutu ba sai ma lafiya da ya ƙara. Gashi ina ganin sa da ido na yanzu yanzu na su Mahmud da sun dawo daga asibiti. Ba abin da ya same shi. Me za ki gaya min?
Bishira? Ɗana Mahmud za ki kashe? Tabdija. Lallai na yarda ni ma za ki iya kashe ni. Saboda haka ba zan iya zama da ke ba. Ki je na sake ki, ki sake ni.
Mahmud, ka kwantar da hankalinka ka ji Mahmud? Ka daina kalle-kalle. Kada ka sake kai wani abin da zai fahimci ba kai ba ne Mahmud. Ka ji? Duk abin da za ka yi kai irin na Mahmud ɗin nan gida. Kar ka yi irin halayenka na da ka ji?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wai, me ke faruwa ne? Yanzu na saki Bishira, saki uku.
Eh?
Sakamakon jinta da tana waya da wata ƙawarta akan ta bata magani ta sawa Mahmud ya ci ya mutu. Sai kuma abin bai yiwu ba. Me yasa biki sanar da ni wannan abun ba?
Ai bakin alkalami tuni ya riga ya bushe. Ni ma zuwa ne na ɗauke shi ranga-ranga muka tafi asibiti. Muna zuwa asibiti likitoci sun iya bakin ƙoƙarinsu a kan shi. Amma abin ya ci tura, na Allah shi ne gaskiya. Allah ya karɓi ran Mahmud. Raina a ɓace. Na fito a fusace domin na zo na same ta. Na gaya mata abin da ta yi bata kyauta ba. Ina cikin tafiya shine na kaɗa wannan yaron. Da na kaɗe shi, hankalina a tashi na ɗauke shi na sake komawa asibiti. Duka dabara na da tunanina sun riga sun gushe. Na rasa ya zan yi. Ina cikin haka ne dabara ta zo min, me zai hana? Tunda abin da ya faru da Mahmud kenan. Mu yi magana a sa masa fuskan Mahmud. Muka yi magana da likitan. Shi ne aka sa masa fuskan Mahmud.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai haƙuri Alhaji. Lokacin da na kira kana can na ce ka ba da kuɗi, abin da aka yi da kuɗin kenan. Saboda ta ji zafi ko ta ji ciwo akan abin da ta aikata.
Yanzu shi wannan yaron me makomarsa? Iyayensa bai ina suke?
Ba shi da kowa, kuma ba ɗan kowa ba ne shi.
Hasali ma yawo kawai yake yana gararan ba akan titi. Hakan ne ya daɗa bani ƙarfin gwiwa mu riƙe shi ko da mu samu lada.
Taso, zo.
Hello, Rayyan.
Abba, wata alfarma nake nema a gurinka.
Me wace alfarma kenan, Mahmud?
Na lura kana yawan tunane-tunane, wanda kuma hakan yana da matuƙar illa da barazana ga lafiyarka. Don Allah Abba, ina son ko da baka daina ba, ka ɗan rage.
Haba Mahmud. Babban mutum kamata ai dama ba za ka rasa shi da tunani ba ko? Amma kar ka damu, zan rage.
Na gode Abba.
Gaskiya ƙawata, na yi mamaki da kika zo bikin nan.
Haba Salma, bikinki ko a birnin Sin yake ai zan zo bikinki. Haba ƙawata.
Fa abin nan fa har mamaki yake bani. Don ko a makaranta kin fi mu tarin samari. Amma gashi zan riga ki yin aure?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bai zo Allah taimaka mu, Allah ka fanke kuma ga na yi ta kan ruwa taya.
Ok, ba damuwa.
Yau da Allah taimaka.
Ba zan zo.
Allah ka ga na yi na ina jin jas ne ba giris.
Ina zuwa, ba ina.
Baba gashi yawa mu je in samu a cikin mota. Buɗe motar in samu. Yau yau gashi. Yawa.
Na gode.
Ba da ma na gode.
Na gode. An gama da kai.
Dan Allah ƙawa, babu canji a wurinki?
Wallahi ban da ƙaramin canji a jakana.
Canji gashi wannan yaron ba ni da canji wallahi. Dan Allah ji mana. Sannan ka.
Yawa.
A mu ne ɗazu waɗanda ka taimaka wa ɗazu muka sa taya wani taya mu zai faci.
To shine me?
Dama godiya nake so yi maka. Gaskiya na gode sosai.
To ni masoyinki ne da zaki min godiya. Taya dai ta yi faci kuma na gyara muku sai me? Kin tsorata ne? Da wasa nake miki.
Ka san an ce baƙonka annabinka. Ni baƙuwa ce a garin nan. Na zo bikin ƙawata ne. Dan Allah idan ba za a samu damuwa ba ina so ka zama abokina a cikin garin nan.
Shikenan, tunda sati ɗaya kika ce zaki, na yadda zan ɗebe miki kewa har zuwa lokacin da zaki tafi.
Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Ga shi yanayin garin ku nan da daɗi sosai. Na gode sosai. Bari mu ɗan yi exchange number. Dan Allah. Okay. To, gashi nan na yi daɗi. Ya sunanka da Allah?
Sunana Mahmud.
Ayya, ni kuma sunana Zara.
Zahara.
To, na
Na gode. Sai an jima.
Zana ba da komai zai ɗauka don na rayu da ke, tunda zuciya ta dage rayuwa ta dole sai da ke. Kan batun so ne nake daga murya zane yau batu, zuciya ta ce take ta neman ɗauki za ta illatu, gashi ba alamar zaki ba ta dama shi yasa ta himmatu take ta faman bugu ki mata agaji. Ki ban aron kunnen ki ko da ɗaya ne, saurari zantuka na kurmin TV ne. Ki buɗe zuciyar ki ba wa kalmomi na guri si zaune, ce tare da zaki kar ki zama ajalina. Irin wannan kallon da kike gare ni ne sa na faɗa ƙaunar ki, ko ba ki gabana ido na bani daina hango kyan fuskar ki. Murmushin ki ne yakan saka na jini na yi ƙarfi a jikina. Gwanuwa na riƙe ni jani zanabi kina san ba za ki cutar da ni ba. Duba ki ganni na birkice, so ne sani na firgice, kika so ni zanyo fice, rashin ki zai saka in zautace. Bana ganin akwai wani sharaɗi da zaki sa ya sanya san kina aje, daure ki bani ƙauna, So ni ba jayayya da ke, ko ina zan kai ki, ko me kike so zan samar wa ki. Kyakkyawa mai haiba, mai ki alkawar zan kula da ke. Oh, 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 oh. La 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 la. Eh, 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 eh. Mm. Oh, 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 oh.
Abban Mahmud, dama ina so kafin ka fita, za mu yi wata magana da kai. Za ka ga an kira ka da namba na. Idan an kira ka don Allah ka ɗauka, sai ka kwatanta musu gidan nan.
Yadda wai taki kika yi?
A'a, ba ɓata ta yi ba. Kawai dai na aika ta ne ta nemo Mahmud matan aure.
Ya za a yi waya ta nemo mutum matan aure?
Wallahi wata yarinya ne muka haɗu da ita a cikin jirgi. Na raba da hankalin yarinyar da nutsuwarta. Sai kuma na ga idan mun rabu da ita, ai ban san inda zan sake ganin ta ba. To hakan sai ya sa na ɗauki wayata na jefa a cikin jakanta. Na san saboda nutsuwarta za ta nemi duk inda nake ta kawo mu.
To yanzu idan aka yi rashin sa'a kuma bata kawo waya ba fa ya kenan?
A'a, dan Allah Abba Mahmud ka daina. Wani irin kuma rashin sa'a? A'a, komai a dinga dai sa sa'an a ciki.
Eh ko an tuni a baƙuwar lamba ce dai ba da lambar ki. Amma bari mu. Hello? Na'am, ya aka yi? Haka ne, matata ta jefa da wayarta. Yanzu abin da za a yi, idan kika zo nan ka buga, kina zuwa daidai gadan nan, akwai layin farko. Idan kika shigo sai ki tambayi gidan Alhaji Kabiru, sai ki ce eh baban Mahmud. Daga bakin layin ma duk wanda kika tambaya zai kawo ki. To sai kin zo, mun gode.
Alhamdulillah. Na wannan gaya maka za ta kira.
Gaskiya kin iya dabara.
Wallahi baka ga yarinyar nan Alhaji.
To, Allah ya sa a dace.
Gashi anti.
To Zara.
Gaskiya na gode sosai da karramawan da kuka yi.
Zara'u kenan. Ai mu ne da godiya da kika ɗauki waya kika kawo mana har gida.
Gaskiya ne.
Ni ko yarinya ina so miki tambaya. Shin ke yar wani gari ce?
Yanzu haka dai muna zaune a garin Abuja ne, amma an yi wa babana transfer wajen aiki. Za mu koma America. Yanzu ma haka bikin ƙawata na zo Kano.
Haka yayi kyau.
Kaji za su yi nisa.
Wallahi.
Komai namu ya lalace.
Wallahi. To ga nan dai, bari na tafi.
Za ki koma ina? Ai zama za ki yi tukun.
Mommy.
Na? Mahmud.
Mahmud.
Zahra.
Na'am.
Kun san juna ne?
Ke ce?
Ka san ta ne?
Na san ta. Ita ce kwanakin bayan motar ta lalace akan hanya. Ta yi faci na tsaya na gyara musu.
To ka ji fa Abba Mahmud.
Allah sarki. To kin ga sai ki zauna mashahira kenan. Ko? Gaskiya na yarda da ke kin iya zaɓe. Saboda na yaba da hankalinta. Kuma an yi dace ma da yake da sun san juna.
Yanzu ai babu abin da ya rage. Ya ga ci mu yi ƙoƙari mu lallaɓa ta mu shawo kanta domin ta amince da shi.
Na yaba da hankalinta ne. Amma wani abin tambaya shi. Amma kina ganin za ta amince?
Me zai hana Alhaji? Wannan yarinyar fa yarinyar kirki ne. Duk abin da aka zo mata da shi da shi za ta yi amfani.
Allah ya sa mu da alheri.
Abin da ya rage kenan yanzu fa.
Ban san ga kina sa damuwa a ranki. Kin ga dai mun je wurin mutumin nan. Ya ce tun wannan lokacin bai san inda Rayyan yake ba. Kin gani haƙuri ya zama dole a gare ki. Ina son in tambaye ki wani abu. Ba wanda kika sani wanda kike tunanin idan muka je wurin shi za mu iya samun labari a kan shi?
Ai ƙawata, ba wanda na sani. Shi kaɗai na sani. Kuma kin ga gashi mun je ya ce bai san inda yake ba tun wancan lokacin, bai ƙara ganin shi ba. To ya kike so ne?
Mafita guda ɗaya ce. Kuma ya zama dole ki bi shi. Shine ki bar ma Allah komai. Dan shine zai miki zaɓin abin da ya fi alkhairi a gare ki. Idan Rayyan shine alkhairi a gare ki, Allah zai haɗa ki da shi. Idan kuma ba alkhairi ba ne, ya zama dole ki yi haƙuri. Amma ina tabbatar miki da cewa in Allah yadda Allah zai haɗa ki da mafi alkhairi.
Haka ne ƙawata, shawarar da kika bayar shawara ne mai kyau. Amma ke kin san yadda nake son Rayyan a rayuwata. Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da Rayyan ba. Ke ma kin san haka. To ya kike so ne don Allah?
Haba ƙawata, ki yi haƙuri mana.
The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Ƙawa, Hajiya ne take kira na, nace ko za mu je kira ka ne.
In raka ki ina?
Hajiya ne take kira na, nace ko za mu tafi tare ki raka ni.
Gaskiya ba zan je ba. Ke da kika ga za ki iya wahala, sai ki je ki ta yi.
Ah?
Na'am.
Ke ce a gidan nan?
Wallahi ni ce, an tanka ne ta kira ni ta ce in zo za ta yi magana ne.
Ok. Da yake anti ce kin ɗaga wayarta, ni ne ta kiran ki kika ki ɗaga ko?
A'a, ba haka ba ne, dan Allah kai haƙuri, shirye-shiryen bikin mu ne yawa shi yasa ban samu na ɗaga wayanka ba, amma kai haƙuri.
Shikenan. Ba damuwa. Bari in kira miki ita.
Ashe kin zo. Wallahi. To, sannu da zuwa. Yawwa.
Ina yini?
Ina gajiya. Sannu da zuwa. Yawwa. Mahmud.
Ma?
Kaɗan ba mu waje za mu yi magana ko? Zara, akwai maganan da muka tattauna da kawunki nake so na faɗa miki.
Eh, ina son ji, anti.
Ai kuma baki dariya ba. Zara, mun haɗa hannayenmu guda biyu.
Na'am anti.
Muna roƙon wata alfarma a gare ki da ki taimaka mana. Mun daɗe muna so Muhammad ya yi aure, amma duk yarinyar da muka nuna masa sai ya ce baya son ta, ba zai aure ta ba. Ganin cewa naku ya zo ɗaya, sai na yi tunanin watakila za mu dace. Zara, ina roƙonki da ki auri Mahmud.
Anti, don Allah ki yi haƙuri, ba zan iya auren Mahmud ba. Saboda ni ina da mijin da zan aura. Gaskiya ki yi haƙuri.
Zara. Zara.
Mama, wani abu ne ya faru? Wani abu kika gaya mata? Sai kika ce mata ina son ta ko? Ba haka ba ne mama. Ba na son ta. Kuma ni ban taɓa son ta ba. Kuma ba zan taɓa son ta ba. Bai dace ki gaya mata ba. Saboda gashi yanzu ta fita ran ta ɓaci, tana kuka. Ki haƙuri Zara. Na san mama ta ɓata miki. Ba ta nemi shawara ta ba ne. Da ba za ta gaya miki ba. Saboda ni ma a zuciyata akwai wacce nake so. Akwai wacce ta daɗe a cikin zuciyata. Kawai ban san inda zan ganta ba.
Kaga kenan matsalar mu ɗaya. Ni ma ina da wanda nake so, amma ban san inda zan gan shi ba.
Matsalar mu iri ɗaya. Shikenan. Allah ya haɗa mu da masoyi.
To, amin summa amin. Amma don Allah, ka ba anti haƙuri, sannan kuma ka tabbatar ka kawo ta wajen bikin.
Baki da matsala. Sai dai ban da tabbas akan zuwa bikin. Saboda kin san likita ce, zai iya yiwuwa tana da wani serious mara lafiya da yake buƙatar taimako. Amma in dai normal na miki alƙawarin zan zo da ita.
To shikenan. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da haka.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.